Sannu na yau da na gobe, sannu mazan jiya goga fadan jiya sun san ɓalere bawan sarki da ɗabale mazan yau mata, ka cika ganin maza kamar 'yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba ba na fura ba. Dan auduga da goro.
Kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yaɗa al'adun gargajiya. To barka ku da yau da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya, shirin da mukan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci muna yin bibiya akan abin da ya shahi tarihi. Ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfaɗowa da al'adunmu na gargajiya, musamman a wannan lokaci muna maganar wasan dambe. To kamar yadda kun ka gani ɗan kwanakin nan mun tattauna da Yahayyan Ma'azin ɗan Anace, inda muka ɗan mishi tambayoyi akan abin da ya shafi jarumta wasu 'yan dambe. To yau za mu ɗora. Kafin mu ci gaba za mu tuna da wasu, ko in ce za mu karanto wasu tambayoyi da masu kallo suka yi da kuma gyararraki da aka yi mana cikin wannan shiri. Kamar yadda muka ce, ku masu kallo, saboda ku muke wannan shirye-shirye, saboda haka koyaushe muna marhaban, muna lale da gyara da shawara. Idan kun ba mu, insha Allahu za mu ɗauka. Gyara na farko, ni mai gabatarwa Al'amin, ni aka yi mashi dangane da lamarin shagon ƙaramar hukuma wanda muka ce a 'yan Boko Haram sun yanka shi. To bisa haƙiƙanin magana yadda take, to shagon ƙaramar hukuma dai ya yi rashin lafiya har na kusan sati 2, ya warke ya tashi, ya warke ya tashi, har dai Allah ya ɗauki ran nashi. Shine wannan labari mai sahihanci daga mutanen Borno. To akwai sarkin maƙeran Jibiya, shi ma ya aiko maka da ƙarin bayani akan wata tambaya wadda kace sai ka je kayo nazari kanta ko ka tambaya. Inda ɗan ana cike ce mashago baran labo hana noma. Har na tambaye ka, wani ya tambaya shin menene baran labo hana noma, ya ce a gaya maka wani shahararren mai kuɗi ne an kai Jibiya wanda shago yaron shi ne, don ka san mafi yawancin ai ɗan anaci ya yi zuwa Jibiya da shi da shago ba kaɗan ba. To me za ka ce masarkin maƙera na Jibiya, me ya saƙon ka gare shi?
To abin da saƙo na ga sarkin maƙeran Jibiya, wagga amsa da ya bani ya ƙarar da ni gaba. Kuma alhamdulillah na gode.
Sai magana ta biyu, Yahaya, kan maganar damben shagon na mai ango da Jafaru, wanda ka ce Jafaru ya buge shagon na mai ango cikin Maiduguri. To jiya na samu kira akalla ya kai kira 10. Cikin kira 10 nan mutum uku sun goyi bayan ka. Mutum bakwai sun ce a tuna ma gabansu aka yi Safiyanu shagon Dauda ne ya kashe shagon na mai ango ya tahiya ta ba Jafaru ba ne. Ka tuna in kana iya tunawa, Safiyanu ne shagon Dauda, amma shi Jafaru bai buge shagon na mai ango ba cikin Maiduguri. Wani shi kuma ya kira ya ce bayan ya yi dambe da ɗan Zuru, ya yi dambe da Ali Zuma, to wansa yake sannan ya buge shagon na mai ango. Amma dai mutum bakwai sun ce a wannan damben Safiyanu ne, Safiyanu ne, mutum har mutum bakwai. Me za ka ba mutane ƙarin bayani? Shin ka gamsu da abin da 'yan kallo sun ka ce, ko akwai bayanin da za ka yi ka warware wa mutane wa magana?
To, bayanin da za ni in walwale mutane wa magana. An ce dai duk mai rai ajizi na shi na mantuwa.
Wannan gaskiya ne.
Kowane na.
Haka yake.
Bayan haka nan ko kotu an ka zo, an ka ce waɗanganan sun samu, an samu mutum uku, waɗanganan an samu mutum bakwai. To masu mutum bakwai nan su adalin yayi. Don haka, ‘yan hammantuwa ta ni, to na bi inda mutum bakwai gana bi. Na yadda da maganar su.
Ka yarda da maganar su.
Na yadda da maganar su.
To masu kallon mu 'yan garin Maiduguri, abu guda zai warware ita ga matsalar ta ƙare gaba ɗaya. Wanda ya san yayi ajiya hoton nan wanda shagon Jafaru ya kashe shagon na mai ango.
To idan an ka same shi mun ka yaɗa ma duniya, ai ga magana ta ƙare.
Magana ta ƙare, shikenan kuma.
Yawwa, ko kuma waɗanda suke da hoton da Sifiyanu ya bugi shagon na mai ango ya sai su
kai sai su hisuwa, gaddama ta ƙare.
Eh, gaddama ta riga ta ƙare. Akwai wani mai gidanka cikin garin Kaduna, ba zan kama suna ne ba tunda shi kusa ya ce babba ne, ba ko yaushe muka kama sunan irin sunan ba. In dai an gama ana haɗa maka shi a baka namba waya te ka kira shi ku gaisa, sannan kuma ku ƙara yin magana da shi. Ya ce, Yahaya, shin son Jafaru ne ya ɗibe ka ka ce Alin Mara ya yi ma Jafaru ya yi wa Alin Mara kusan kisa 40, ko kuma abin da ka gani ne 40 ɗin da idanunka?
To yallaɓai, yi gaskiya hakika su ka labarin nan tsakaninsu, saboda mu ko da muka haɗu da Jafaru da Alin Mara, damben su yayi sanyi. Ko da an taka damben, Ma'azu bai barin damben, don ka san akwai inda ya ce damben ka kai da Alin Mara, kai tangalin ka na son ka mukai, shi tangalin mu na son shi mukai. Ko da sun bakin haɗuwan mu da Alin Mara da Jafaru, ko da sun taka damben, Ma'azu bai bari. To amma wanga kashin kasusuwan ga su Kudawa muka ji yaran Jafaru suna cewa ga abin da Jafaru yawa Alin Mara, mu ko nan na muka ɗauki wanga labari mun ka yaɗa. Amma dai mu haɗuwan mu, Ma'azu bai barin damben. Don haka in akwai wani gyara, ni ba yan kallo sun ji bakin abin da ni an sata.
Mutanen garin Funtuwa sun kira ni, Yahaya, sai suke cewa da yake kahin in kare magana, shi wancan mai gida ya ce, shin kana da labarin da kace Alin Mara bai taɓa buge shi, kana labarin ya buge shi garin Lagos sai da an ka daɗe ana neman rene, ko kuma baka da labari, wannan bai zo gare ka ba? Ya ce a ƙara tuna ma shi gaba ne an kai.
To wallahi ban da labari, ba bai zo garin ba, saboda na tabbata ma cewa ko da muka haɗu da Jafaru da Kura, damben Alin Mara da Jafaru, duk abin da suka yi sun yi.
Sun riga sun ƙare.
Sun riga sun ƙare duk cakwake da suka yi. Abin da akingi kingin yaƙi sai Ma'azu ya hana.
Ma'azu dai hana wannan.
Ma'azu dai hana wannan damben.
Mutanen Huntuwa sun ce duk lokacin da ake zuwa ba da labarin Jafaru Kura, kana tsallake garin Huntuwa. Suna ganin kamar in bancin Maiduguri ko Maiduguri, Funtuwa suna ja da ku wurin soyayyen Ma'azun ɗan Anace. Missa baka ba da labarin abubuwan da suka faru a Funtuwa ba?
To abin da yasa ka san Ba a tambaye ni ba, kuma bayan haka garuruwan yawa gare su, saboda na gaya ma cewa idan mun wuce Gusau da nan har abin da ya kai bakin ruwa gabas, duk ko ina masoyan mu na Kudawa, ko ina masoyan mu sun yawa.
Ba a tambaye ka ba.
Huntuwa haka na, Zaria haka na, Kaduna haka na, Abuja haka na, da nan har Bauchi, har Maiduguri, duk ko ina. Kaga mutum bai iya cewa duk ko ina sai ya ba labarin ko ina, tunda ko ina akwai masoyan ga.
Cikin ma wata waƙa ina jin inda ko Ya'u ne ko Dan Zakka ke karɓa ma, yake cewa su ku ko lokacin kai an waziri ma ina ga bayan shi Ma'azin ya rasu ne, yake cewa yana son ya koma Bauchi, ko Bauchi akwai su da mi, akwai su da mi kun ka mi halan mi faru Bauchi, dun na ji kamar labarin da ka ba mu ba kuma daɗe Bauchi ba.
To abin da ya faru Bauchi, su dai yaran gaskiya sun ji daɗin zama Bauchi, saboda ba sai an yi kaza ba.
A'a, ya kamata a yi. Misa halar su Dan Zakka da ku da kai waziri kuka son zuwa Bauchi?
To an samu
Kalaman da kun kai manta ne, ai da na ɗauko su cikin kaina.
To an samu gaskiya gwargwado abinci Bauchi. Bayan haka nan kuma su yaran nan sun yi war suka sun yi war sun haga dama cikin garin Bauchi da harakokin duniya. Kaji abin da yasa suka son Bauchi, sun ka yabe Bauchi.
Bari mu dawo kan Funtuwa. In ana magana damben Huntuwa, mahi yawanci ana kawo maganar Mamman marigayi da ta Mamman Shata. Ana kawo 'yan damben Kudawa, Kudawa, Kudawa da dama, a ce ai ya hison wani, ya hison wani, ya hison wani. Bisa ga abin da ka gani, wai wa a ɗan damben Mamman Shata?
Tau, bisa ga abin da na gani, 'yan damben Mamman Shata cikin Huntuwa, to mutum biyu dai na. Na ɗaya dai Ɗan Digiri.
Ɗan Digiri dai.
Ɗan Digiri ku.
Cikin Huntuwa Mamman Shata bai da ɗan damben da ya ɗan digiri. To sai lokacin da muka zo da doki, shi ko yana Alhaji Shata na son doki. Ba akan komi ba, akan rawar da suka yi ana kiɗin doki, shi na rawa da shi da Ma'azu.
To kafin mu dawo kan maganar dokin nan, don dai a ita wannan waƙa ta yi shura, kuma gashi har yanzu ana yin ta. Za mu bincike kan asalin waƙar, amma mu fara magana kan damben Huntuwa. Ko da kun ka haɗu da Jafaru a Huntuwa, yana a matsayin gwani ne ko kuma lokacin duk yana neman suna?
A'a, gaskiya ko da muka haɗu da Jafaru Huntuwa, shi na gwani ne na. To Huntuwa Jafaru bai daɗe ba. Lokacin sai dai shi taho shi kwan guda ya tahiya ta, amma waɗanda ya ban mu muna yaƙi da su, su ɗan digiri, su Gunnari, su Isa Shagon Jafaru. Amma shan ruwan tsotsa ya kawo Huntuwa ga lokacin. Bai Kano, bai Huntuwa ga lokacin.
Bai Kano, bai Huntuwa.
Bai Kano, bai Huntuwa.
Shawagi ne.
Na ya kaɗan shawagi ne in yayi nan yayi nan.
To Yahaya, bari mu duba 'yan damben da sun ka tsare Huntuwan nan. Sai ka yi magana ɗan digiri, shin wane ne ɗan digiri? Kai mi wani sani kawwa ɗan digiri? Mi a damben ɗan digiri?
To ranka ya daɗe, shi damben ɗan digiri. Gwargwado ɗan digiri ɗan ƙaramin mutum na. Amma fa in ka ga ya taka dambe da babban mutum sai ka aza can shi zagai. Amma shi kaɗan sai ka ga ƙaton ga ya kai ƙasa. To ka san mutum, ka san kowane gari akwai inda ka rufa ɗan dambe. Ko da makiɗi na, kowane gari akwai inda ka rufa shi. Ya zan kana zarumi wanga gari, kana zarumi Kaduna, da ka kai Abuja sai ka san abin ga.
Sai ka zama bami.
Sai ka zama bami.
Wannan gaskiya ne.
To kaga ɗan digiri Allah ya ƙaddari ya ɗan yi zarumtaka cikin Huntuwa, kuma ba zarumtaka ce ta Mamman Shata na. Saboda ko ya yi ko bai yi ba, Mamman Shata ruwa shi kai. A yi mai duwar aka wa ko kai shi aka yi, Mamman Shata yana ba shi kuɗin da wanda ya kai shi bai samu ba.
To da yake bancin ɗan digiri ka ce kuna da 'yan dambe na Kudawa, muna magana Kudawa ne ba Arewa ba. Wani ɗan dambe lokacin ku ya share muku hawaye cikin Huntuwa?
Cikin Huntuwa? To gaskiya cikin Huntuwa, Isa Kasa. Don an yi Isa Kasa shahe muna Huntuwa, ya shahe muna hawaye cikin Huntuwa.
Ni duk mutanen da ke magana kan Huntuwa, ni kai ka gare ka ma na fara jin an kawo magana Isa Kasa. Mi Isa Kasa yi? Suwa da suwa ya buge in kana iya tunawa?
To ranka ya daɗe, ka san abubuwan fa Sun daɗe.
sun daɗe. Wannan gaskiya ne, amma dai ai ba ka iya, tunda dole yayi wata zarumta wadda kai ba za ka mance da ita ba.
Irin su Isa Kasa, su Gunnari. Saboda duk abokan damben na Jafaru ko da bai nan, da Isa Kasa da Gunnari sun riga sun tare daga. Ko da Jafaru bai nan suna iya su tare ma Jafaru daga ga waɗannan 'yan damben. Tun da yanzu al'amari ya riga ya daɗe. Ranka ya daɗe, wasu duk yawanci cikin 'yan damben nan, in an ka kasa uku, kashi biyu sun mutu.
Sun mace.
Kuma kaga ranka ya daɗe, abubuwan sun yi yawa yanzu. Yanzu ni ranka ya daɗe gaskiya ban iya ma gane wasu 'yan dambe, na manta da sunansu. Tun da yanzu misali ranka ya daɗe magana shekara 16 aka yi.
Wuce nan fa.
Marabina da haka kiɗin damben ga. In ba nan dai ƙauyukan ga an ka biɗe ni ba, nan ne ga gida an ka biɗe ni, in taho in ɗan yi tare da 'yan yaran ga na gida.
Da wata magana mai muhimmanci kai wannan Yahaya. Kasancewar ku makaɗa, misali akwai irin alaƙa, za ka ga wani makiɗi yana da wani makiɗi, da alaƙa da wani makiɗi. Kamar wani zai iya ɗaukan ma waƙar wani shi yi amfani da ita. To sai ni ji ka yi maganar waƙar doki. Kafin ma dai mu yi magana ita waƙar, ya kamata ko karin waƙar nan ne a yi mutane su gane wace waƙa ce wadda Shata ka so ta dokin mutan Isa.
Baleri na Shata mai jiran yaƙi ya ce maza wurin yaƙi taho doki baran malam ya ce maza wurin A riricin guda kashin wani, kuje wani da ya yi kashi heli, hannu na ba kwabanta ba, ya ce maza wurin yaƙi, taho doki baramma, taho dokin mutan ƙaura, taho dokin mutan Isa, ya ce maza wurin yaƙi, taho doki baram, a kwashi rawa doki na maiwa, kwashi rawa doki na maiwa. Ɗan kaɗe kashe waƙa doki.
Ita ce waƙar doki. Ya aka yi waƙar nan ta kai ga Ɗan Moyi?
To, abin da aka yi waƙar nan ta kai.
Da ku da shi wani rigayi?
A'a. Waƙa ganin ne yanga duk Najeriya kwashi waƙa ga Ma'azu ya shi ta.
Na'am.
Amma ana cin arziki. Mu mawaƙa muna cin arziki, mu har da daman mu na mu mawaƙan mu na jihar Sokoto. Shi Ɗan Moyin shi na ka cin arziki, amma su can mawaƙan gabas in sun kai su 30, kowa waƙan nan ita ta akai.
Shin wai duk wanda zai wa doki waƙa wagga ta suka yi mai?
A'a, ba kamar ta doki ba, ta doki su dai can makaɗan su can. Su ba abin waɗi na ba. Wanga ya ashe waƙa Mamman Bulus, wancan makiɗi shi ɗauki waƙa Mamman Bulus, wancan makiɗi su ba abin waɗi na ba.
Su yi mai waƙa kala guda.
A yi waƙa kala guda ko da bai nan, kowa dai da ita ta yaka abin ga. Kaga don haka Ibrahim Dan Gulbi ya ba su sabga.
To.
Da makiɗan na gidansu, da waɗanda ba na gidansu ba.
Kowa ɗauka shi kai.
Kowa dai wanga Ibrahim Dan Gulbi ya ba su announcement, ya ba su sabga.
Shi da ya hidda musu sai kowa shi ɗauka shi tai.
Kowa ya ɗauka suna abin ya zan sana'a, ta zan sana'a. Mu nan ne ga To mu nan ne ga mu muka yin tamu.
Ku kuka yin taku.
Don babu makiɗin da ka cewa wagga waƙa duk cikin waƙoƙin Ma'azu, ba makiɗin da ka cewa wagga waƙa ni ne ta Ma'azu ya ɗauka. Babu.
Babu ta.
Babu ta.
Na'am.
Ya ce ni ne ta Ma'azu ya ɗauka, babu ta.
Wato don gudun ma irin haka ta faru shi yasa yawa Jafaru waƙa kusan, wai waƙar da yawa Jafaru ta kai nawa?
To.
Kiyasi tun da na san yana da wuya ka kawo su ga kai gaba ɗaya.
A'a. Abinda yawa Jafaru waƙa ta kai bakwai.
Waƙa bakwai.
Irin sarkin damben Najeriya kura, kai Allah ya naɗa. Maza suna sauna ta Jafaru ɗan mutan Garkawa. Kura mazan ƙwarai muka shakka. In don na Amadi ba shi haɗa. Don ba shi hankurin shan wahala da an buga shi buga da gudu. Ga sun waƙoƙi dai kaji dai ba sai dai an.
To, shin wai ku idan kun ka haɗu ga ka ga Ma'azu ga Ɗan Moyi ga doki, Ɗan Moyi na waƙar doki irin taku?
To, yanzu ba a haɗuwa.
Eh, a wancan lokaci ba ku taɓa haɗuwa wuri guda ba?
Ga wancan lokaci Ɗan Moyi bai waƙar doki. Amma bayan mutuwan Ma'azu, ka gane? Bayan mutuwan Ma'azu sun ka haɗu da doki, sai ya ci arziki tunda mai waƙar ba shi nan, kuma waƙar ga ana son ta.
Ana son ta gaskiya.
Ka gane? Kuma shi na iya waƙar ga, to ba illa na ba ci arziki.
Yanzu ta taso tun daga doki ta dawo ga Ebola doki, kuma yanzu ana yar mage.
To yanzu dai ko duk dai ka san in Allah ya kaddare abu an ka rarraba, ka san waƙoƙi ana rarraba su.
Gaskiya ne.
In waƙa ta ɗan yi dama dama ana ɗan rarraba ta, ko wani bai nan ana ɗaukar waƙa wani a wani.
To wato waƙa ta yi albarka.
Waƙa ta yi albarka tun da yanzu kana ganin irin waƙa Ɗan Sanyin na. Kana ganin wanda aka wa kiɗin Ɗan Sanyin na ya yi mutum 100.
Yahi.
Da an ɗauko ƙire.
Ita ma ka ce Jamus kowa waƙar Ɗan Sanyin na aka yi.
Ka zai Jamus kowa waƙar Ɗan Sanyin na aka yi mai. Jamus dai duk wanda an ka kiɗin Ɗan Sanyin na shi na tasowa shi kirari Ɗan Sanyin na.
Amma an ce ku wannan ƙirya ba ku yin ta ta Mamman.
A gaskiya ba mu yin ta.
Ku ganin kuka kamar ci baya ne gare ku ku yi ta ko kuma a'a ku tsarin ku a haka nan?
To shi Ma'azu tsari ne a haka nan. Bai shi Ma'azu bai kamuna a ce ya ɗauko ko kiɗin wani yawa wani ko waƙa wani yawa wani, amma yana iya ƙirta shi ko matar daɗi a yi ta yi haka nan.
Na'am, ya tsira da mutunci ne.
Saboda kada wani ya ce waƙa ta Ma'azu ya ɗauka yawa wani. Amma ko ba ta da daɗi shi na iya ƙera a biti tashi ta kai ne a yi ta yi ko ba daɗin.
Gaskiya ne.
To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na 'yan mazan jiya na wannan lokaci, inda muka tattauna da Yahaya Ma'azun Dan Anace, ya ansa wasu tambayoyi da an ka turo da gyararrakin da an ka yi mishi da wanda an kawa ni Alamin Sokoto. To ku masu kallo, muka amfani da wannan dama mu gode muku. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Har gobe muna ba da shawara, duk wanda ke da wata magana ko shawara, wannan lambobin wayoyin ku kira ku faɗa muna. Ko inda kun ka je an yi kuskure, to insha Allah za mu dawo inda muka zauna kuma mu sake gyarawa. A madadin mai ɗaukar mu hoto a wannan lokaci, wato Buhari Shehu Kajiji, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lahiya.